Wasu sun yi ganganci kwanan nan. Jirgi ne sama da shekara 100 da wani abu. Aka yi jirgi aka mai da shi hotel, aka gina kamar duniya. Malam, aka shiga aka dinga fitsara a cikin hotel ɗin nan. Aka dinga batsa ana shan giya, sai jirgin ya natse. Jirgin nan ya nutse, aƙalla tsakaninsa da tudun sama ya kai sama da kilomita 7, kuma a can ƙasa. An ce ma masana sun ce har yanzu tafiya yake yi sama da shekara 100 bai gama direwa ƙasa ba. Wasu masu ganganci saboda ba addini, maimakon su tafi Makka ko su tafi Madina su je su yi ziyara su yi ibada, har da musulmi a ciki, sai suka kashe miliyoyin kuɗi. Kuɗin yana na an buga shi in dala, an ka buga shi in naira miliyoyi ne. Wai su je su ga ɓaraguzan wannan jirgin na masu laifi da ya nutse shekara da shekaru. Aka yi musu jirgi wanda zai ɗauki oxygen, ya ɗauki adadin mutanen, ya kai su kawai su je su ga wannan abin, su zo su gaya wa duniya, mun ga ɓaraguzan jirgin nan da ya nutse sama da shekara 100. Shikenan su ba da labari, sai su zama sun zama daban a duniya, ana labarinsu sun ga ruguzajjen jirgi. Da suka tafi can sai Allah ya riƙe su. Akwai wanda ya dawo? Ba wanda ya dawo. Ɓaraguzan ma ba a samu ba, sai ɗan mitsi-mitsi.